Bayan Lebanon da ke fuskantar kalubale na Tsananta hare-hare daga Isra'ila, kusan wannan yakin ya sa an manta da me yake faruwa a Gaza.
Isra'ila. Palestine
Duniya tana ci gaba da kallo. Wasu suna tambaya, to haka za a bar Isra'ila ta dinga cin karanta babu babbaka? Ta zama ya zamto kenan cewar duk abin da ta so Shi za ta yi.
Shi za ta yi. Kwarai da gaske.
Babu mai daga mata kara.
Babu, babu. Idan akwai shi, waye shi? Ai dama wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake takaicin karyewar karfin bangwaye guda biyu da suke mulkin duniya. Ai shi dama yanzu kokarin da suke, kinga Trump yana ta cikin shauki lokacin da al'amura suka kasance, ya fahimci cewa America da take ikon duniya. To amma kuma wata barazana da ita kanta America take fuskanta, dubi yadda aka yi losing cohesion a NATO, kungiyar kasashen kawancin tsaro ta NATO. Su ma an waye gari sun fara nuna backlash su da bijirewar su, saboda America ta nemi intervention ɗinsu da sanya bakin su. Ai ganewa suka yi, idan suka kyala Amurka, sai ta mai da duniya a cikin wani kukumi wanda ba zai amfani duniyar ba. Shi yasa ki ganin cewa abin da yake faruwa, ake samun jan kafa daga bangaren shugabancin NATO wajen ba da gudunmawa da shiga cikin sharo ba shanun da America ta kirkira, ba don biyan bukatar members state na NATO ba, don biyan bukatar Amurka din ita kanta. Kuma aka waye gari, idan kika dubi rashin goyon bayan da Amerika ta samu daga wasu daga cikin gaggan mambobin European Union, EU, dubi Keir Starmer na Birtaniya, a inda yake cewa yakin da ake, it's not a British one, it's a purely an American one. Ba yakin Birtaniya bane, yakin Amurka ne. Abin da yake nufi da yakin Amurka, yaki ne wanda Amerika ta kirkira, ta gina, ta shuka, ya fito, ta ci gaba da maganar maimai da noma da tunanin girba da sunan kaka in ta zo, ita take da ribar amfanin da aka shuka. Ai sai yake ganin cewa ashe bata lokaci ne. Kuma sun yi realizing din folly din su, ma'ana sun gane wautar su a lokacin da aka yi yaki a Gulf War da aka yi a shekarun 1990. Aikin ga duk waɗannan manyan kasashe da muke faɗa, da irin Faransa, da irin su Birtaniya, da irin su Germany, da irin su ina ne, goyon bayan da suka bayar ta hanyoyi daban-daban da dokokin ƙasa ta, asarar da Amurka ce bai kai asarar da take a yanzu, saboda ita dama takan hau fuka-fukan waɗansu ƙasashe ba ta yadda ta san suna da wayan gaske kwarai da gaske. Ai in gaskiya ne yadda ake cewa suna da ƙarfi a duniya, za su iya magance kowa. Ai tun da inda raunin Amurka yake, wanda masu bibiyar diplomasiya suka gano a lokacin, ai tun lokacin Saddam Hussein, ai shine failure din da ake cewa Amurka ta samu, kamar yadda ta samu a Vietnam. Saboda inda karfin yana karfin, kuma karfin ya kai ga yadda za su yi demonstrate, su nuna a duniya cewa babu taimakon wani, karfin mu ya kai mu iya yin duk abin da muke so don cimma bukatar su, me ya hana ba su yaki Saddam daga Saddam din sai su ba? Sai da suka fi mobilizing din kasashe 32 da sunan Allied Coalition, wata kungiya ta taron dangi, domin a yaki Saddam. Birtaniya ta kawo, Faransa ta kawo, duk kasashen Europe suka kawo. Abin takaici, wasu daga cikin kasashen Larabawa suka bada gudunmawa mai girman gaske domin a yaki Balarabe dan uwansu. Saudi Arabia sai ta yi amfani da ta bada gudunmawa na fighter jets na F-16 wanda aka yaki Saddam Hussein, ta kuma yi amfani da dakarunta a front line din aka yaki Saddam Hussein. Kasar Egypt lokacin Hosni Mubarak sai da ta bada gudunmawar sojoji 30,000 domin a taimakawa sojojin taron dangi. To tun daga lokacin da America ta yi mobilize ɗin kasashe 32 akan ƙasa guda ɗaya, masu bibiyar diplomasiya suka gane cewa a lokacin karyewar iko irin na Amurka, me ya hana a lokacin Saddam din su kaɗai gayya, tunda su suka isa, su ce a aji wata ƙasa mun riga mu wakilce ta, ta koma gefe, mu za mu iya? Amma me yasa suka nemi taimako? Saboda haka kasashen da suka gane wautar goyon baya da suka bayar na ire-iren abin da ya faru a lokacin Gulf War din, ai shi yasa yanzu kasashe da suke member state na European Union din suka gane cewa bari mu koyi darasi daga tarihi. Abin da Amerika ba ta yi kin ɗaya daga cikin raunin shugabannin Amerika, idan kika duba kamar yadda na bibiya a tarihin su, shine yadda har zuwa yanzu da nake magana sun kasa koyon darasi daga tarihi, to su kuma waɗannan kasashe waɗanda yanzu suka janye, suka nuna cewa ba za mu biya rima a sha kiɗan da kiɗan mu ba zai mana amfani ba.
Kasashen yammacin Turai.
Kwarai da gaske. Ai koyon darasi daga tarihi shine ya jawo ba su sake yadda sun cusa kansu ba a cikin irin wancan balahira a lokacin George Bush ya bullo da ita ba. To kin ga in tafiya tana tafiya, mutane suna farga da cewa Amurka ba abokiyar rakiya bace a irin tsarin da manyan kasashe suke so su nuna ikon su. To karshe sai an kyala Amerika tana kidanta, tana rawata ba tare da dan kallo ya gani ba.
Mita 93.1, bar mu dawo ji wace wainar ake toyawa a gida. Kaya isar da wata sanarwa inda yake cewa a sanarwar ta fita ne a jiya 8 ga ta a cewar ana shawartar waɗanda suka kasance non-emergency, waɗanda ba ma'aikata, non-emergency government employees.
Eh, ba ma'aikata bane na wanda ake bukatun su wajen bukatun gaggawa.
To, da kuma US government employee family members, da iyalan ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka, cewar su gaggauta tattara nasu nasu Su ma'aikatan Turawan su gaggauta tattara nasu nasu su bar birnin tarayya Abuja sabili da dalili da taɓarɓarewar tsaro.
Yan Najeriya ko su tura?
Wannan ba shine karo Na farko da ake isar da irin wannan sanarwar ba. A da idan aka fitar da irin wannan sanarwar, sai gaban 'yan Najeriya ya faɗi, su shi a shiga zarin rugar tunanin, to me i faru? To ina mu za mu sa kanmu? To idan Amurka ta isar da irin wannan gargaɗi ga 'ya'yanta a ƙasar mu, to mu kuma wa zai taimake mu? Da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan sanarwar, cewar shin to wannan karin wata ke tamarmarar Amurka ta jiyo a ƙasa da ita su 'yan Najeriya ba su sani ba, kuma gwamnatin Najeriya ba ta isar da sanarwar gargaɗi ga 'ya'yanta ba?
To shi wannan gargaɗin da abin da nake so in fahimta kenan anan, ita Amurka ita ce ta fitar da gargaɗin ko gwamnatin Najeriya?
Amurka, ofishin jakadancin Amurka.
Cewa su tattare nasu
nasu nasu. Ga abin da aka ce: On April 8th, 2026, the Department of State authorized non-emergency U.S. government employees and U.S. government employee family members to leave U.S. Embassy Abuja due to the deteriorating security situation. The overall travel advisory for Nigeria is level 3.
A to ai ita Amurka ba yanzu ta fara irin wannan ba, saboda za ki ga cewa a duk inda take da embassy takan ba da irin wannan sanarwa, kuma sanarwa ce da suke bada a turan kila bayanan sirrin da suke tattarawa. Kin san kamar yadda Professor Roger Hilsman ya faɗa, ya ce a duk wani embassy na America da ke duniya, a ƙasashe 173 da suke da ofishin jakadancin su, diplomatic missions da suke da shi, suna da ɓangaren CIA desk, wanda kuma suna da shugaba. Shugaban yana da tasiri, in ji Hilsman, fiye da American ambassador da ke kowace ƙasa. Kuma dama irin wannan stark warnings da suke ba da sun saba suna bayarwa. Kuma wasu lokutan ma akwai abin da ake kira paranoia daga ɓangaren su, sukan mai da allura ta zama galba. Mu kuma in suka fito da irin wannan warnings ɗin, ga wanda bai san irin tsarin su ba, kamar yadda kike faɗa, sai suka tsoro da firgici a cikin zuciyarsu. Ai su sun saba da irin waɗannan abubuwan.
Ka san ana cewa su masu gani ne har hanji. Wataƙila sun gano abin da ita gwamnatin Najeriya bata gano ba, ko kuma ta gano tana ta murmur zancen, tana dan bi a hankali a hankali har iya ibuce.
Eh, wato kuma lokutan da yawa, kamar yadda abubuwa suke nuna over the years, kamar shekaru da yawa, yadda su masu bibiyar masana tsaro da tattabiya na irin su Roger Hilsman ɗin suke faɗa, suka ce wani lokacin America tana da al'adar ƙirƙirar wani abu da ake kira smoke screen domin su saka tsoro a zukatan mutane. Kuma saka tsoron wai yakan bibiyo bayan In shirya wata gidoga haka.
Shirya wata gidoga haka?
Hilsman ya duk ya faɗa, mun karanta a littafin suna Jimo Benin shi. Sai kika abin da bai kai a kaɗa ganyen tsorata al'umma ba, kuma sun saba suna irin wannan. Saboda in kika duba, to ai Donald Trump da kanshi akwai abubuwa da yawa wanda ko kwanakin baya, dubi irin yadda ya tsoratar da Najeriya da 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya. Ya fito yake zargi akan al'ummar musulmi wai suna wa kiristoci kisan gilla, labarin da ba gaskiya ba ne, labari ne kawai ake ƙirƙira. Kin ga wannan labarin ma ai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma ita Amurka tana da wani overriding interest a irin ƙirƙirar ƙarya, kamar da Hilsman ɗin ya faɗa, ce wasu lokuta za su ƙirƙira abin da babu shi saboda cin wani buri a nan gaba. Da Trump ya ce zai kai wa Najeriya hari akan wannan dalilin, a cikin Najeriya din aka samu manya-manyan shugabannin addinin Kiristoci suka ce mu dangantakar mu da musulmi babu izgili, dan musulmi ba su da izgili akan kowa, illa iyaka mu abin da muka sani zama muke na amana tsakanin mu over the years, tun lokacin da muka samu independence. Wani matsaloli ne suke da alaƙa da addini ne mai raba mu? A kamar yadda yawan su suka faɗa, duk irin wani kingpins ɗin waɗanda ake gani su ne hamshakai a tafiya ɗabbaka addinin Kiristocin a Najeriya da yawa, irin su Reverend Matthew Hassan Kukah a Bishop Diocese na Sokoto, a sun ba da irin wannan misalin. To kin ga anan gurin an san ba gaskiya ba ne ba. Ita America sai ta fake da maganar kisan kiyashin da ba a yin shi. Yanzu abin da Donald Trump ya zargi, a ina gaskiya sa take? Wanda ya tabbatar miki da cewa ƙirƙirar irin wannan smoke screen na ƙarya ya zama wa America al'ada.
To wasu kamar daga abin da suka ya bayyana a comment section, wato al'ummar Najeriya masu tofa albarkacin bakin su, wasu suna ganin cewa duk sanda ka ji irin wannan zancen, to akwai da walakin da walakin gora.
In babu rami Gora miya. To saboda
In ba kawo ake yin zancen rami, idan ba Amurka ta hango ko kuma ta shiryo wani abu Ko ta jiyo wani abu ba, nan ne dalilin cewar 'ya'yanta su tattara nasu ya nasu su babban birnin tarayya Abuja.
ko ta ji wani abu. A to ai abu ne mai sauƙi.
Irin waɗannan abubuwan na ɗauka gwamnatin Najeriya ya kamata ta bawa shawara kai tsaye.
Gwamnatin
Ga abin da muka hango, to a yi sauri a maganta matsala kaza.
Eh, haka ne.
To amma kuma
Wato kin ga idan kika tsaya kika duba abin da ya kamata masu ai dama tun da magana ce ta diplomasiya tsakanin alaƙar ƙasa da ƙasa, ba su da abokin tattaunawa kai tsaye wanda yake da haƙƙi da responsibility a diplomasiya kamar su hukumomin Najeriya, wanda ya American ambassador to Nigeria, jakadan Amurka da ke Najeriya, ya je gurin shugabannin Najeriya ya gana da hamshakan ma'aikata harkokin wajen Najeriya, in ta kama ya taɓa alli da shugaban Najeriya. Haka ake. Amma duk wannan yana nuna double standard ne na fuska biyu a tsarin diplomasiya Amurka, da komai za su sai sun saka kuskunda a ciki, wanda ya san siyasan ɗabi'a su ci. Kuma duk irin waɗannan abubuwa, illa iyaka shawarar ta zama a gwamnatin Najeriya shine, tunda su sun faɗa haka ɗin, ba su kuma adducing evidences, hujjoji masu ƙarfi, da kuma kila ba za mu ce, saboda duk da ke harka ce ta gwamnati da gwamnati, ba za mu yi ruling out na uku, amma dai a zahirin abin, kin san baɗini babu wanda ya santa sai wanda sai Allah, kuma sai wanda aka tsara da shi.
In har ba su sanarwa da gwamnatin Najeriya hujjojin da yasa suka bada wannan umarni ba, to shawara ga gwamnatin Najeriya ita ce strengthening the security system ɗin gabaki ɗaya. Tunda sun faɗa haka, to sai a sanya idanu akan maganar batun tsaro din. In dai magana ce ta barazanar tsaro, gwamnatin Najeriya ita take da responsibility wajen tabbatar da tsaro. So amsar anan shine, tunda kun faɗa haka, kun ba mu hujja, ba ku ba mu hujja ba, in shaci faɗa America ta yi, a kalle ta da abin da ta faɗa din. To kada a yi dismissing din wannan magana tasu a ce magana banza ce. A'a, ki gwamnati ta mobilizing din forces.
Kai da kanka kafin da kai.
Eh, ƙwarai da gaske, kai da kanka.
Yanzu ita gwamnatin Najeriya sai ta yi wuf, ta yi wa kanta dabara.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ta gano, ta binciko menene sai wannan zancen, kuma ta yi da gaske.
Ita kuma
In har wannan zargi, in har wannan sanarwa, zargin da ake yi tabbata, kuma wani abu ya taso ya bayyana na cewa akwai wata fitina ko wani tashin hankali da ka iya tasowa, wanda ya tabbatar da wannan kashedi da ofishin jakadancin Amurka yi wa 'yan Amurkawa a Najeriya, to shikenan za a riki gwamnatin Najeriya responsible, a ce ita kuma ta yi rikon sakainar kashi misali Da waccan sanarwar, ita kuma ta kare 'yan kasarta.
Waccan sanarwa. Eh, to gudun kada su kuma waɗancan masu bakin magana da za su iya dawowa daga baya kuma su ce ai dama mun riga mun sanar da gwamnatin Najeriya ga irin abin da muke gudu. To domin toshe ƙofar duk wani abu da yake da alaka da guzuri tsoma irin ta Amerika, ai maganin ta, gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki.
Mita 93.1 zangon FM. A gurguje bari mu tafi batun maudu'i na ƙarshe da za mu tattauna a kansa. Bankin Duniya, World Bank, ya isar da wata sanarwa ta shawara ga gwamnatin Najeriya cewar ya kamata ta waiwayi kamfanin mai na Dangote da kuma farashin da yake siyar da mai, a ba da lasisi ga kamfanoni masu zaman kansu.
Na ina?
A cikin gida.
Da kamfanonin mai?
Kamfanonin mai a cikin gida. Ya zamto cewar kawai dai kamfanonin mai masu zaman kansu su zamto cewar sun samu gafakar ci gaba da shigo da ɗanyen mai daga waje domin ya yi arha, ya fi arha.
Na 'yan ƙasa?
Na Dangote ɗan karin tsada gare shi.
In ji World Bank?
In ji World Bank.
To ai ni duk lokacin da na ji magana ta fito daga ɓangarorin nan guda uku, na kan kalle ta da tsoro, saboda mutane ne masu gina ramin mugunta.
World Bank urges Nigeria
To do what?
World Bank recommends reinstating petrol import license in Nigeria to counter Dangote's refinery supply monopoly.
To ai kin ga menene ma ruwan ita World Bank din a ciki?
A tana da ruwa.
Menene ruwanta?
To ruwanta ita ce take da ruwa da tsaki ko wajen ganin cewar dukkanin wani abu da ya shafi hada-hada an yi shi a level playing ground ko.
To ai duk wannan maganar level playing ground, irin matsalolin fa da muka dinga fuskanta kenan a da baya. Shekara World Bank din a ina yake ne? Ba a Washington yake ba? To idan kika duba shekarun baya, irin waɗannan gutsuri tsoman da abin da yake da alaka da mai, Najeriya ba baƙuwa bace ba. Murtala sun daina gwamnatin mulkin soja, ai yayi irin wannan, yace duk kamfanoni su dawo hannun 'yan ƙasa, ba su kasance a hannun kamfanoni masu zaman kansu na ƙasashen waje ba. A kika duba sanarwar World Bank ɗin, referring take da expatriates ɗin da suke da kamfanoni masu zaman kansu suke operating a Najeriya, ba magana cikin Najeriya ɗin ba ne. Shi yasa na tambaya da su, na san amsa.
To amma akwai ɗan rikitarwa a cikin wannan batutuwa. Idan World Bank ya isar da wannan shawara don ganin cewar an yi wani abu, an samar da wani yanayi wanda zai sauƙaƙa wa talakan Najeriya halin da yake ciki na matsin rayuwa, to mu kalli abubuwa guda biyu. Shin World Bank da ya shawarci gwamnatin Najeriya cewar ta cire tallafin man fetur, domin tallafin man fetur wata dama ce da wasu 'yan tsirari suke samun su azurta kansu, ba wai mafi akasarin 'yan Najeriya ne suke samun moro da wannan ba, kuma gwamnatin Najeriya ta cire tallafin mai zuwan gwamnatin Bola Tinubu, shin World Bank ya koma ya sake yin bitar karatun halin da 'yan Najeriya, talakawan Najeriya suke a da shekara da shekaru da kuma yanzu, lissafin neman shekara 4 ake yi da cire tallafin man fetur, menene a cikin yanayin rayuwar ɗan Najeriya da ta sauya?
Babu. Ai yanzu idan kika duba ita World Bank, wato ni idan na kalli tsarin yadda financial institutions na duniya suke operate, ai za ki ga cewa suna zaune a Washington suna faɗar abin da mutumin da yake ƙauyen wajen Kazaure yake. Ba su da wannan data din.
Suna da ita.
Eh, a'a, to ai ba za ki ga in Ai jami'ai Ai Najeriya tana fi ƙarfin a ce wani jami'i guda ɗaya zai fito wani sako da lungu da zai samu data, accuracy na data a Najeriya.
Suna da jami'ai a ƙasa wanda suke musu bincike. Cikakken bayani.
Cikakken bayani. Ai muna da huge population na mutane. Akwai ƙauyukan da World Bank ma wakilan nasu su taɓa taka ƙasa ba sun je. Kuma za a zo lissafin haɗa da mai tsumman da mara tsumman, a kirkiri wannan yanayin, a ce prevailing trend da abin da ke faruwa kenan. Kuma ni dama kullum idan na ji World Bank da abubuwan da suke faɗa, ai Goldman ya faɗa, yake cewa waɗannan financial institution ɗin na ƙasashen yammacin duniya, ku yi hankali da su, da data ɗin da suke baku, da shawarwarin da suke baku. Ya ce sometimes are deceptive, ya ce akwai yaudara a ciki.
To kuma in bai faɗa magana ga yadda yake, majiyinta ya kamata ya zama yadda Ya zama haka.
Bai kamata.
Misali, a yanzu a yadda ake, tun da kamfanin Dangote ya fara sayar da man fetur, a tsakanin farashin Dangote, ban Dangote da na 'yan kasuwa, shin wanne ne ya fi afuwa?
Ah, To in kika duba farashin Dangote, ai so yanzu mutane sun fi murna da farashin Dangote sannan ya fara operate. Ai shi yasa 'yan ƙasa suke cewa ba dan da Dangote din ba ma a yanzu mun a wannan program din da yanzu nan ma da kake sai nawa ne lita a gidan mai yanzu?
1350, wani gurin da 60.
Duk da dai an danganta abubuwa da maganar yaƙi da ake tsakanin Iran da wane ne da wane ne, mai azumin cewa babu Dangote din yanzu.
Gabanin yaƙin nawa ake sai da lita? Gabanin a fara wannan yaƙi, abinda Dangote yake sai da lita ta man fetur 800 ne da wani abu.
To yanzu
Sauran 'yan kasuwa suke sai da man fetur ɗinsu 900 da wani abu.
To kin gani, ai kin ga kenan man Dangote din ya fi sauƙi yin haka ne. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba World Bank, wato abin da ya kamata, ni nake ganin ya kamata gwamnati ta yi nazari a nan gurin. Ai ko a shirye-shirye ma 'yan kwanakin nan da mai ta'azar mun yi magana, nake cewa abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta san murabba'in buƙatar yawan crude oil, ɗanyen man da kamfanin Dangote yake buƙata. Kuma dama kamfanin nan da aka kafa shi fa an yi ittifaki a doron masana cewa ba wai ma ya wadata Najeriya da man da take buƙata ba, yana da capacity din da zai wadata man wasu daga cikin ƙasashe na Afirka.
To
A ƙarfafa masa ƙarfi Dangote din ya samu cikakken damar da yake nema. Jin magana wai a ba wasu yanzu licenses ɗin da suke cewa a bayar, akwai waɗanda dama neman ire-iren irin wannan hanyar suke, saboda hanyar ta zama hanya wadda waɗansu za su yi cakulkule ga abin da ya shafi wato mu kuma tattalin arzikin ƙasa da bukatun harkokin da ake gudanarwa.
Sai dai mu yi tambaya a nan gurin mu ce su waye ita shi Bankin Duniya da yake bada shawarar a ba ƙara ba su lasin? 'Yan kasuwa na gida Ko kuma 'yan kasuwa nasu na waje?
na gida ko nasu na waje? To shine ni ma tambayar da ne yayi.
Da akwai manyan kamfanoni da suka yi fushi, suka ce a yanayi na yin kasuwanci a Najeriya abin duk babu daɗi, ya zama jigwalgwal. To su sun tattara ina su ina su suna gama dai cin kasuwan nan ta.
To World Bank su yake fara ko ai Eh, abin da World Bank take so, saboda kin ga idan kika duba za ki ga tunda na waje ne, idan suka samu monopoly, su so ake su samu gindin zama.
Za su komo kenan.
Kuma daga inda suke operating daga ƙasashen su, akwai abubuwan da zai riƙa fita da sunan kuɗaɗen da suke bayarwa, tunda commitment, duk wanda zai zo buɗe business a ƙasa dole ne ya fuskanci commitment daga bangarori kaza. Na farko zai ƙara bunƙasa economy daga can external front, sannan kuma daga cikin gida in gwamnati ta san haƙƙinta, to nan ma akwai commitment ɗin da zai shiga gurin gwamnati. To amma abin da ya kamata gwamnati duba, tunda demokradiyya ake, wani mataki ne za a ɗauka wanda zai zama sa'ida ga ƙasa, saboda al'ummar ƙasa su ya kamata su shaida da salon irin tafiya, ba wai ƙasashen waje ba irin su World Bank na wato.
Ina da wata tambaya.
In tambaye ni.
To me yasa Bankin Duniya, World Bank, bai ba wa gwamnatin Najeriya shawara ba cewar mahukuntan Najeriya, ku mai da hankalinku jikinku, ku yi abin da ya dace wajen tabbatar da gyaran matatan man fetur mallakin ƙasa, wanda shi zai tabbatar da samar da sauƙi da 'yan Najeriya da suke fama da tsadar farashin man fetur don mu'amalar rayuwar yau da kullum?
Na aimi To ai su kin ga idan kika tsaya kika duba su ire-iren irin abubuwan, su sun yadda sai ci zama prophets of doom, wato duk lokacin da aka ce ga sai dai su hango wa ƙasa ko tauraruwa.
Manzan Tauraruwa mai ƙarya.
Mai wutsiya ganin. To ai su kusan kamar haka suke kullum. Yanzu nan za su bugo su ce maka ai bincike nuna za a yi wata gagarumar yunwa a arewacin Najeriya.
Hayya.
Yanzu nan za su bugo wata ƙididdiga da mai tsimman da mara tsimman za su ce economy ɗin ƙasa zai durƙushe. Yanzu nan za su bugo su bada wata ƙididdiga su ce mutane su yi hankali, purchasing power ɗinsu ta yi ƙasa. Yanzu nan za su bugo su bada labarin cewa GDP da kamfanoni suke samu, za a samu wannan raguwar abubuwan da kamfanonin suke samarwa. To amma in su ba su ce ba, me hana gwamnatocin ba su gaya wa kansu ba? Tunda duk wani amfani da ake nema, abin da zai amfani 'yan ƙasa ne. Sai su gwamnati su tsaya akan bakansu cewa duk wani policy internally. Shi yasa wato duk ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana wannan matsalolin na World Bank daga IMF da Asusun Duniya da Paris Club da London Club, ba wani abu ba ne ya jawo suke ga suna da ruwa da tsaki a cikin tafiyar harkokin mu. Yadda muka zama subservient, muka miƙa wuya da magana karɓar basussukan su, external debt, duk shine ka in ka je karɓar bashi daga gurin su, a cikin preconditions, a ka'idodin da suka shimfiɗa mana, akwai magana cire subsidy, akwai magana devaluation of currency, sai kun rage darajar kuɗin ƙasar ku, sai kun janye tallafi da wasu abubuwa irin wannan. Ba a taɓa zuwa gurin su Asusun Duniya an nemi lamunin kuɗi ba su ci a janye subsidy ba, ko kuma su yi magana cewa a rage darajar kuɗin gida. To saboda haka duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke masu ban mamaki. In dai kana tare da su, ba su daina shirya maka kitamar da za ka koma ciki ba. Ɗabi'a su ce ni ban yi.